Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanastiya. Kada ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 21. Yana gama faɗa ya ciro wuƙa. Surayya ta tsorata, amma Sadiya ko a jikinta. "Zan kashe kaina ne da naga aurenki da wani, gara na bar duniya." "Ba zan hana ka ba saboda ka san hukuncin wanda ya kashe kansa. Faruk, kada ka aikata haka dan Allah," cewar Surayya. "Ki rabu da shi tunda baya da hankali, ya kashe kan nasa. Ai da tuni ya kashe, ba ma sai ya zo gabana ba. Hakan da kika ya ƙara tabbatar min baki sona. Amma ki sani ni ina son ki har cikin raina, gara kawai na mutu don ki samu ki yi rayuwa mai kyau." Yana gama faɗa, ga mamakin su suka ga ya ɗaga wuƙar da ƙarfi ya soka wa cikinsa. Surayya ta ƙwalla mahaukacin ƙara yayin da Sadiya ta ƙame a tsaye, idanuwanta gaba ɗaya a waje. Cap ɗija. Masu sauraro, kuna ji fa. Wallahi ko ni na ɗauka barazana yake yi. Cikin tashin hankali Mami da Umma Habiba ke rage-ragen shigowa ɗakin. A lokacin kuma ya faɗi ƙasa, Surayya ta je gabansa, shi kuma ya saka hannu yana ƙoƙarin zaro wuƙar. Mami ta riƙe hannun tare da fashewa da kuka. "Mene haka? Ya nake ganin wuƙa a cikin Faruk?" Surayya kuka kawai take lokacin, idanuwanta suna kansa, shi kuma idanuwansa yana kan Surayya. Amma da gani baya cikin hayyacinsa saboda jini kawai ke fita a cikinsa, kafin daga bisani ya fara aman jini. "Shikenan mun shiga uku. Faruk, duk wannan na menene?" Mami ta furta tana kuka. Surayya ma kuka take yi. Sadiya kuwa har lokacin ko motsawa bata yi ba daga inda take tsaye. Maƙotansu da wasu samari biyu da sauri suka shigo aka fita da shi. Duk cikin tashin hankali suke. Sai da aka fita Babar Rayyana ta kula da Sadiya a tsaye ƙiƙam, ta zama shocked. Ta ƙarasa gaban ta, "Sadiya, ki kwantar." Ko gama faɗa ba ta yi ba Sadiyar ta sume mata ana asibiti. Suna tsaye ƙofar emergency, Surayya kuka kawai take yayin da Saddiqa take zaune ta dafe kai. Sun fi awa 2 a gurin kafin likita ya fito. "Dakta, ya jikin nasa?" Mami ta tambaya cikin tsananin tashin hankali. "Ku kwantar da hankalinku. An yi nasarar fitar da wuƙar har ma an masa ɗinki. Amma yanayinsa ya saka dole za mu tura shi ICU." "Shikenan Faruk, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta tana fashewa da kuka. A hankali ta buɗe idanuwanta, sai kuma ta fara ganin abin da ya faru kamar mafarki ne ta yi. "Sannu." Jin haka ya saka ta yi saurin duban gurin. Sai dai ganin maƙociyarsu ya saka ta miƙe zaune cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Kenan ba mafarki nake ba? Sad, ina mami take, ina Faruk? Dan Allah kada ki ce min ya mutu." "Ki kwantar da hankalinki, Faruk sun tafi asibiti. Ke ma tun ɗazu wayarki take ringing. Na ɗaga na faɗa baki da lafiya. Mamma har ya zo." Bata ko kula ta ba, kawai ta miƙe da sauri ta ja mayafi ta fita. A ƙofar gate ta ci karo da Affan. "Sadiya, kin ta Affan, na shiga uku. Faruk ya taɓa wa kansa wuƙa saboda ni." Kuma ta fashe da kuka tare da jingina jikinta da motar. Sai da ta yi kuka sosai sannan ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle shi. "Sadiya, kar mutane su gane halin da kike ciki, don Allah ki shiga mota." Bata musa ba, ta buɗe ta shiga tare da kwantawa jikin kujera. Shi ma shiga yayi wannan motar tare da kunna AC. "Me yasa Faruk yayi haka? Ni kaina har yanzu da kike faɗa min ban gaskata ba. Wai saboda zan aure ka shine ya ce gara ya mutu ya bar mini duniya. Yanzu yana ina?" "Asibiti. Ban ma san a wani asibiti suke ba. Don Allah ka kira Surayya ta faɗa maka ka kai ni." "Ok, amma ina so ki kwantar da hankalinki, please." Surayya ya kira ta faɗa masa asibitin da suke, ya ɗauki Sadiya suka tafi. A tsorace ta ƙarasa inda ta hango su Mami zaune, sai dai tana zuwa Mami ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Mene ya kawo ki nan?" "Mami." "Sadiya, ko nan zuwa kika yi ki ƙarasa shi." Kuka ta saki. "Ki tafi daga nan. Daga mu har Faruk babu mai buƙatar ganin ki, dan Allah ki bar wajen nan." Babu wanda bai ba Mami haƙuri ba har Affan, amma ka ta rufe ido, gani take kamar ma Sadiya ce ta soka masa wuƙar. A mota kuka kawai take. Affan dai ya zuge glasses ya kuma sake kunna AC. Shi ma shiru yayi yana nazari. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta share hawayenta. "Affan," ta ambaci sunan shi da dasasshiyar murya. "Sadiya, kar ki ce komai a yanzu, ki yi haƙuri kuma ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidaita." Ajiyar zuciya ta sauke tare da riƙe ƙirjinta da ta ji yana mata nauyi sosai. "Kamar da ni gida." Bai musa mata ba, ya ja motar suka koma. Sai dai bai ma ƙarasa ba Saddiƙa ta kira shi ta ce masa kar ya bar gurin Sadiya har sai ta zo don gudun kar ta aikata wani abun.
A ƙofar gidan ya faka mota, ya kunna karatun Alƙur'ani, sannan ya kwantar da bayansa jikin kujera gami da limshe ido. Sadiya, ki riƙa istighfari. Kai kawai ta gyaɗa masa. A haka har Saddiƙa ta zo, sannan ta yi masa godiya, ta ja Sadiya suka shiga ciki. Anti, don Allah ki kai ni na ga Faruk. Anti, don Allah kina ganin Faruk zai tashi? Ba na so Faruk ya mutu. Allah ya saka shi a wuta. Muna saka rai insha Allah zai tashi. Amma for now yana ICU. Mami ma ta kasa fahimta ta. Anti, ba zan iya zama aure da Faruk ba. Ganin sa nake a matsayin ƙanina. Ban san ta ina zan fara yi masa biyayya a matsayin miji ba. Sadiya, ki kwantar da hankalinki, dukkanmu mun fahimce ki. Ita kanta mami ruɗewa ce ta saka ta yi haka. Sosai Saddiƙa ta rarrashe ta, ranar ma tare suka kwana. Su mami dai ba su dawo daga asibiti ba, duk da Faruk ɗin a ICU yake. Ranar Juma'a ƙarfe 4 na yamma. Tana kwance a kan gado, idanuwanta suna kan POP ɗin ɗakin. Jin an turo ƙofa ne ya saka ta kai dubanta ga ƙofar, ganin Saddiƙa ya saka ta miƙe zaune a hankali. Anti, ya jikin Faruk ɗin? Da sauƙi. An fito da shi daga ICU ɗin? A'a, amma dai yana ta samun sauƙi. Anti, don Allah ki bawa mami haƙuri ta bani damar na je na duba shi. Za ki je, amma kafin nan dai taso mu je, Baffa na kira. Baffa? Eh, ke amarya ce Sadiya. Amaryar wa? Kenan ba a ɗaga bikin ba? Kuma ina ta kiran Affan tun safe wayar shi ba ta shiga. Ke dai zo mu je. Hannunta Saddiƙa ta ja a lokacin kuma hawaye sake zubo mata. A falo ta ga Baffa da ƙaninsa, sai wasu mutane biyu da bata san su ba. Zama ta ya ƙasa, Saddiƙa ta zauna kusa da ita. Sadiya, na'am. Ta amsa a sanyaye. Karɓi wannan. Ɗagowa ta ta kalli Baffa, ta ga ya miƙo mata bandir biyu na kuɗi. Wannan sadakinki ne, 200,000. Yanda aka saka bikinki ba a ɗaga ranar ba. Mun ɗaura aure kuma a yanzu girma ya ƙara hawa kanki. A yanzu ke matan aure ce. Mun ɗaura aurenki da ɗan uwanki Umar Faruk. Miƙewa tsaye tai tare da sakin kuɗin da ke hannunta. Sadiya, ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Kuma wani baya taɓa auren matar wani. A take ta ji jiri yana ɗibar ta. Ta fara kallon su tana ganin su bibbiyu. A take haƙurin ta sulale ta suma. A hankali ta fara buɗe idanuwanta sun mata nauyi. Ta farka. Ta ji muryar Baffa. Don haka da sauri ta miƙe lokacin Saddiƙa ta yi saurin riƙe ta, aiko ta fashe da kuka. Baffa zama ya kan sofa yana kallon ta. Sadiya, sai haƙuri. Shi Affan ɗin da kansa ya zo ya same ni, ya kuma ce ya amince ki auri Faruk duba da halin da ya shiga a dalilinki. Na yi ƙoƙarin sanar maki, amma sai ya roƙe ni da kar na sanarwa kowa har sai bayan an ɗaura aure. Na taƙaice miki, shi ne ma wanda ya bayar da sadaki. Ki yi haƙuri ki kuma rungumi ƙaddarar da ta zo. Daga nan asibitin ma zan wuce. Su kansu sai na je za su ji batun auren. Kuka take tun da ya fara har ya gama ya fita. Yana fita Saddiƙa ta kalli ta ce, Sadiya, ya isa haka, don Allah. Ki kwanta ki huta. Kwanciya ta yi gami da rufe ido. Ta yi ƙoƙarin yin baccin ƙarya, sai dai Saddiƙa na fita ta janyo waya ta tura Affan saƙo. What? Lawisa ta furta tana kallon sa kafin ta ci gaba da faɗin. Yanzu duk faɗi tashin da na yi ya tashi a banza? Lawisa, ba zan iya bari ina ji ina gani wani ya rasa ransa ba. Ina son Sadiya, amma ni kaina na san ba zan iya daɓa wa kaina wuƙa dan na rasa ta. Amma shi kuma ya yi hakan. Kin ga kenan ya fi ni son ta, kuma na yi imani zai riƙe ta da amana. To idan da bata fito daga gidan mijinta ba fa? Dole daman za ta fito tunda aurensa yana cikin ƙaddararta. Ƙaddarar da ka kafa ta a yanzu dai yaya. To ni dai na san jihadi na yi. Yana gama faɗa ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Duk jikinsa baya jin daɗi, zuciyarsa zafi take da raɗaɗi. Shi kansa ya san ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba. Yana ɗaukar waya ya ga saƙonta da uban miss calls, ya buɗe saƙon. Ka zo gida, ina son ganin ka. Idan kuma baka zo a yau ba, za ka ji labarin na kashe kaina. Ganin saƙon ya ba ƙaramin mamaki abin ya bashi ba, don haka da sauri ya bi ta da kira, sai dai tana ringing ya ga number busy, ma'ana ta katse kiran. Key kawai ya ɗauka ya fice. Wai mene yake faruwa a gidan nan, Lawisa? Mommy, ai abin babu daɗin ji. Yau aka ɗaura auren Sadiya. Ya sadaukarwa da wani. Kamar ya kenan? Wai kawai dan wancan ya daɓa kan shi wuƙa akan Sadiya shine ya bar masa wuƙa akan Sadiya? Ni fa zuwa ya ce min an ɗaga biki saboda ɗan uwanta baya da lafiya. Kuma haka na kira duk dangi na faɗa musu. Kina ganin wanda suka fara zuwa ma duk komawa suka yi. Mommy, ba haka ba ne ba. Ni ma yanzu yake faɗa min. Yanzu ina ya tafi? Wallahi ban sani ba.
Ni takaici ma ya hana ni tambaya. Bara zan kira shi. Ko kuma dai zai da ya same ni. Kallon ta Ammi ta yi sannan ta ce, "Ki saki jikinki mu yi sayayya. Tun da kika dawo garin nan kin ƙi yarda ki saki jiki ki warware, ki dawo kamar da. Yau na ɗauko ki mun zo shopping. Kin tsaya kina wani tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki." Amina magana amma Badriya ta kafe guri ɗaya da ido. Wani babban mutum ne da bodyguard guda biyu, sai wata mace a gefe, suna ɓangaren duban nama, nan kuma ta kafe gurin da ido. Yake kallo kuma? Ammi, Nashwa nake gani, ko dai fatalwa ce? Wace Nashwa kuma? Ammi ta faɗa tana kallon gurin don ita sam bata san Nashwa a fuska ba. Da sauri Badriya ta nufi gurin. Nashwa! Tana faɗa kuwa ta juyo. Ganin Badriya ya saka ta yi saurin jan nose mask ɗinta tare da faɗin, "Baiwar Allah, ina kika san ni?" Hannu ta saka taɓa ta don ta tabbatar ba fatalwa ba ce, amma kawai sai gani ta yi an kafa mata bindiga, da sauri ta janye. "Na san ke ce saboda ko cikin mafarkina na ganki ba zan manta da ke ba." Jama'a masu sauraro, wai Nashwa kuma? To fa, wannan littafi akwai rikita rikita. Tana gama faɗa ta juya, kawai ta ji an riƙo ta. Juyowa ta ta kalle ta. Da sauri ta ja ta suka fita har waje, sannan ta ƙara dubanta. Badriya. Murmushi Badriya ta yi jin ta ambaci sunanta. "Ashe dai ke ɗin ce baki mutu ba. Kina ta mamakin ganina kamar yadda ni ma nake mamakin ganinki. Me abin mamaki? Ai gara ni da mahaifiyata kika gani, ni kuma da maƙiyin Affan na ganki. Nashwa, me alaƙar ki da Labba Bala?" Jin haka ya saka ta ɗan tsorata, sai kuma ta maze ta sake kallonta. "Ina Affan yake? Baki amsa min tambayata ba. Zan amsa bayan kin faɗa min amsar tambayata." Har za ta faɗa kawai ta yi wani tunani. Kallon ta yi sannan ta ce, "Mun yi accident, Affan da ɗana sun rasu. Ni kuma na yi jinya tsawon shekara." "Kina so ki ce min Affan baya raye?" "Ƙwarai. Da Affan da kuma ɗana Fuad dukkansu a hatsarin suka mutu." Hannu saka ta dafe goshi tare da faɗin, "Ya Allah, gaskiya na ji mutuwar Affan. Allah ya gafarta masa. Tun dawowa ta na je gidan na tarar babu kowa." "Ai ba za ki ga kowa ba domin sun bar garin nan sun koma Abuja." "Abuja?" Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Ƙwarai, yanzu a can suke rayuwa." Nashwa ta sauke ajiyar zuciya sannan ce, "Ni kuma tun da aka zo za a kashe ni na samu na kuɓuta. Bayan komai ya lafa na yi ƙoƙari na samu kusanci da Alhaji Labbo saboda ina son samun hujjojin da zan gabatarwa da duniya. To kuma bana bari kowa ya ga fuskata, hasali ma ban fiye yawo da shi ba. Yanzu ma kawai akasi aka samu." Ɗan dariyar yaƙe Badriya ta yi kafin ta ce, "Babu amfanin neman wata hujja tunda Affan baya raye. Dan Allah a tsaya iya haka." Tana gama faɗa ta yi ƙoƙarin juyawa. "Ko zan iya samun lambar Momi ko Lawisa? A yanzu bani da waya kuma ban haddace lambobinsu ba." Da sauri ta bar gurin tana koma Ammi ta kalle ta. "Ina kuma kika je ina ta neman ki?" "Ammi, bar wurin nan, akwai matsala." "Ta me?" "Ammi, kin san waye wancan?" "A'a." "Ai ya rufe fuska da face mask. Labba Bala, ɗan takarar gwamna da ya faɗi zaɓe, wallahi shine ɓadda kama yayi." "To ke ya aka kika gane shi?" "Ammi, rayuwata tana cikin haɗari, dan Allah mu bar wajen nan," ta faɗa cikin matuƙar tsorata. Da sun kumbura sun kuma ƙanƙance saboda kuka da ta yi. Kallonta yake kafin ya ce, "Ya kamata ki cire komai a ranki gudun kar wani ciwo ya kama ki." "Affan, me yasa kai haka?" Shine tambayar da ta masa kai tsaye. Murmushi ya sannan ya kalli ta. "Ki haƙuri Sadiya, wannan shine kaɗai abin da zan iya yi." "Me yasa?" "Saboda mami da duk wani wanda yake tare da ke ya fi samun nutsuwa idan kika auri Faruk." Hannu ta saka ta sake goge hawaye. "Shekaru 3 na ba Faruk fa. Ta ya zan iya zaman aure da shi? Ni bana son shi, bana jin son shi ko kaɗan." Ta sake fashewa da kuka. "Ki haƙuri Sadiya. Idan ki kwantar da hankalinki za ki fara son shi a hankali." "Shikenan, na rasa ka." Kai ya girgiza yana murmushi. "Ina tare da ke a duk lokacin da kike neman wani taimako, zan tsaya maki." Kuka ta sake saki, ta tura kanta cikin cinya tana kuka. Ba taɓa sanin tana son Affan ba sai a yanzu ta rasa shi. "Ki yi min alƙawari." Ɗago fuskar ta yi, idanunta sharkaf da hawaye. "Za ki iya?" Kai ta gyaɗa ba tare da ta san menene ba. "Ina son ki min alƙawarin ba za ki ɓoye min duk wata buƙatar ki ba. Duk girmanta zan tsaya na ga na biya maki ita. Ki ɗauke ni a matsayin da kika ɗauki Saddiƙa, please Sadiya. Sannan ina roƙon ki da idan kika haifi ɗa namiji ki saka masa Affan, kuma ki riƙa kiran shi haka." Tana hawaye ta gyaɗa kai. "Sannan idan bikina ya zo za ki halarta." "Duk komai zan yi in dai ina raye, amma ni ma ka yi min alƙawari." "Wane iri?" "Ka auri Surayya." "Surayya?" "Eh." Shiru ya na wani lokacin kafin ya sauke ajiyar zuciya.
Maganar nan tana buƙatar dogon nazari, Sadiya. Za ta yi magana aka turo ƙofar gate, ganin Yazid ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Sadiya, kar ki auri wannan mutumin domin bai dace da ke ba, mugu ne kuma azzalumi, shine abin da ya faɗa tun kafin ya ƙaraso inda suke zaune. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wani ne ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin taka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta da comment.